الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na uku a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'ab al-Iman, hadisan Shu'ab al-Iman na Imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. A yau za mu ci gaba a shafi na 22 zuwa shafi na 23. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshe imanin na biyu da kuma na uku. Yana ɗauke da bayani akan gaskanta manzannin Allah. Ya ce a thani min shu'abul iman, na biyu daga cikin rassan imani. Asali yana cewa wa huwa babun fil iman bi rusulillah, shine babin da yake ɗauke da bayani game da imani, gaskanta manzannin Allah sallallahu alaihim ajma'in wa sallam, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Asali a littafin Shu'abul Iman ya ce ammatan. Wanne ne reshe na farko daga cikin rassan imani 77? Shine gaskanta samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Reshe na biyu shine gaskanta manzannin Allah. Wannan shine mataki na biyu. Ya kawo dalilai da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce liƙaunihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki, wal mu'minuna kullun amana billahi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai kowannensu yana gaskanta samuwar Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi wa rusulihi, da littafan Allah da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sai ce wa li hadisi Umar ibn al-Khattab, kuma saboda hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, fi sahihain, wanda hadisin Sayyidina Umar ya tafi a Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Fi su'ali Jibril, game da tambayar mala'ika Jibril, fi su'ali Jibril annabi, tambayar da mala'ika Jibril ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene imani? Sai Annabi ya bashi amsa, al-iman, abinda ake cewa imani, an tu'mina billah, shine ka gaskanta akwai Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah.
Asali hadisin yana Sahih Bukhari, babu su'ali Jibril nabiyyi anil iman, shine hadisi na 50. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim ta riwayar, ya zo a Sahih Bukhari ta riwayar Abu Huraira. Riwayar da ta zo a Sahihu Muslim ita ce hadisin riwayar Sayyidina Umar bin Khattab, hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kara musu yarda. So kaga yana nuna mana cewa reshe na biyu shine gaskanta manzannin Allah. Reshen imani na farko ka gaskanta samuwar Allah, reshen imani na biyu ka gaskanta manzannin Allah. To sai kawo kuma asalisu min shu'abil iman, na uku daga cikin rassan imani. Wanne ne na uku? Sai ya ce al-imanu bil mala'ika, shine imani gaskanta cewar akwai mala'iku. Kaga ya ce matakin farko ka gaskanta akwai Allah, na biyu ka gaskanta manzannin Allah, na uku ka gaskanta cewar akwai mala'iku. Kaga yadda ya jera su. Sai ya ce lil ayati, domin wancan ayat dai da ya kafa hujja da ita na baya, wannan ayat da ta zo amanar rasul wal mu'minuna kullum amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga ai ta jera su, aya ta 258 ta suratul Baqara. Sai ce wal hadis, da kuma hadisin dai almazkurai ne waɗanda aka ambata a baya. In ka dubi wannan hadisin na Sayyidina Umar, shi ma ya kawo al-imanu an tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka a nan ya kawo mana bayani kashi biyu ne. Ya ce reshen imani na biyu shine gaskanta manzannin Allah. Reshen imani na uku shine gaskanta mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan yana buƙatar sharhi wanda za mu yi bayanin matsaloli game da abin da ya gabatar a nan. Na ɗaya, matsala ta farko, idan muka lura da kyau, ya fara gabatar da imani da manzannin Allah kafin imani da mala'ikun Allah. Wato ka gaskanta akwai Allah, wani reshe ne ke bin bayansa? Shine ka gaskanta manzannin Allah, manzannin Allah. Wanne ne reshe na uku? Sai ya ce mala'ikun Allah. Me yasa ya yi haka? Wanda kuma asali in ka dubi hujjojin da ya kawo, za ka ga daga imani da Allah sai imani da mala'ikun Allah. Wal mu'minuna kullun amana billahi, sai aka ce me? Wa mala'ikatihi, sannan wa kutubihi kafin wa rusulihi. Idan ka dawo hadisin Sayyidina Umar, al-imanu an tu'mina billah, sai me? Wa mala'ikatihi. Su kaga kenan imani da mala'iku shike biyo bayan imani da manzannin Allah. Me yasa yayi haka? Saboda fahimtar Ahlus sunna. Wato wannan yayi shi ne akan ilimi, ba jahilci ba ne, ba wai kuskure ba ne, da gangan ne yayi ne saboda fahimtar Ahlus sunna. Kuma zaka ga bayanin a littafan malaman sunna daban-daban. Misalin su shine Ibn Qayyim Jawziya a littafin Tariqul Hijratayn, yana shafin 349. Waye gaba? Shin manzanni ne gaba ko mala'iku ne a gaba? Aqidar Ahlus sunna, salihul bashari afdalu min al mala'ika. Yan adam na ƙwarai sun fi mala'iku daraja a wurin Allah. Yan adam na ƙwarai, idan aka ce yan adam na ƙwarai, kaga ba ma manzanni kadai ba, hatta waliyan Allah. Yan adam na ƙwarai sun fi mala'iku daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me dalili? Sai Ibn al-Qayyim Jawziya yayi ƙoƙarin bayyana dalilin da yasa ake gabatar da manzanni, gabatar da mutanen ƙwarai akan mala'iku. Yayi ƙoƙarin ya bayyana hikimar da ta sa hakan. Yace li annal mala'ikata ibadatuhum bari'a an shawa'ibi dawa'in nafsi wa shahawatil bashariyya. Su mala'iku ibadarsu, darajar ibadar bata kai darajar ibadar dan adam ba. Me dalili? Saboda su mala'iku gaba ɗaya ibadarsu ba ta da matsala, amma ɗan adam ibadar shi akwai matsala. Saboda shi mala'ika gaba ɗaya duk abin da ke iya raba shi ba da ibadar Allah bai ba shi ikon, bai ba da iko ga hakan ba. Saboda haka mala'ika bai da sha'awa. Mala'ika ba shi da sha'awa wanda za ta iya raba shi da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hiya sadira min ghairi mu'arida. Saboda haka Ibadar mala'ika tana tabbata ne babu cikas. Yanda ka san Allah ya umarni ga rana ta ba da haske, to babu abin da ke hana ta ba da hasken. Babu wani abin da ke hana ta ba da hasken, wala mani wala a'iqa, wa hiya kan nafsi lil hayy. Saboda haka ibada ga mala'ika kamar numfashi ne ga ɗan adam mai rai. Kaga ba wai sai kaga dama za ka yi ba, dole ne, ba wai ganin daman ka ba ne. Saboda haka ita ibada ta ɗan adam sai zama ya ce amma ibadatul bashari fa ma'a munaza'atin nufusi, kafin ka yi wannan ibadar dole sai ka yi faɗa da ranka shi kansa. Kana son ka yi ibada zai ka ji kasala ta kama ka, wanda mala'ika ba shi da kasala, haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wa qam'i shahawati, sannan kuma ga sha'awar da take rai, wanda dole sai ka yi maganin sha'awar kafin ka ji tsoron Allah. Wa mukhalafatu dawa'i tabi, sai ka saba ma abin da ɗabi'ar ka ke neman ka yi. Fa kanat akmal, saboda ka idan ka haɗa ibadar ɗan adam da ibadar mala'ika, za ka samu ibadar mala'ika ɗan adam wato ta fi samun kamala, saboda ɗan adam sai da ya wahala kafin ya yi ibada ɗin, kuma shi mala'ika ba shi da buƙatar wata wahala. Wa lihadha kana aktharun nas, saboda haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce don haka ne mafi yawan malaman sunna ala tafdilihim ala mala'ika, mafi yawan malaman sunna suna gabatar da mutanen ƙwarai akan mala'iku. Lihazal ma'ana wa ligairihi, akwai dalilai ma waɗanda bai kawo ba, ya ce amma wannan yana daga cikin manyan dalilai waɗanda yasa malaman sunna sun tashi bayanin duk wani abu da yake na daraja na addini, to daga Allah sai mutanen ƙwarai sannan mala'iku. To kuma ba shi kaɗai ba, haka ma Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana mujalla na 4 shafin 344, ya ce al-mashhur inda muntasibina ila sunna, abin da ya shahara ga malaman da ake danganta su ga Ahlus sunna min ashabil a'immatil arba'a wa ghairihim, almajiran manyan mazhabobi guda huɗu ɗin nan, wato mazhaba ta Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, kaga kenan su ne asalin manyan mazhabobi na musulunci. Abin da ya fi shahara, ba wai an ce babu wata fahimtar ba, za ka iya samun wata fahimta, amma dai fahimtar da ta fi shahara, annal anbiya wal awliya afdalu min al mala'ika, da annabawa da waliyan Allah darajar su ta fi ta mala'iku. Wannan fahimtar ita ce mafi shahara kuma ita ce fahimta mafi inganci. Shi yasa al-Imam Baihaqi da ya kawo bayani akan reshen imani na farko shine ka yadda akwai Allah. Reshen imani na biyu sai ya ce ka gaskanta manzannin Allah. Reshen imani na uku sai ya ce ka gaskanta akwai mala'iku. To kaga manzanni suna gaban mala'iku ta bayaninsa. Dalili saboda matsayin Ahlus sunna akan wannan matsala din. To sai abu na biyu game da mala'iku da ya faɗa, ka gaskanta cewar akwai mala'iku, don al'imanu bil mala'ika, idan aka ce a yi imani da mala'iku me ake nufi? Wannan ma yana daga cikin bayanin da Ibn Taymiyyah ya yi a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 4 shafi na 119, ya ce da tun farko za ka iya gane aikin mala'ika daga sunansa shi kansa, domin idan aka ce al-mala'ika, al-malak ya tabammanu annahum rusulullah, kalmar kanta asalinta ma'ananta yana da alaƙa da masu kai saƙo. Saboda haka mala'iku masu kai saƙo ne asalin kalmar, kuma abin da ma ayar Alƙur'ani ta nuna kenan. Kamar misali sura guda da Allah ya ware, Suratu Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan. Kaga sai Allah ya tabbatar da wannan shine aikin mala'iku. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kago halittar samai da ƙasa, wanda ya sa mala'iku suka zama masu kai saƙonni. Kaga kenan idan aka ce rusulan, masu kai saƙonni, yana daga cikin imani da mala'ika ka gaskanta cewa babu shakka an samu saƙo a tsakanin Allah da 'yan adam.
Wa ya kai saƙon? Mala'iku ne. Wannan gabar dole sai ka yarda da ita. In baka yarda da ita ba, imaninka bai cika ba. Saboda haka yasa Allah ya jera su a wuri guda. Haka nan in ka dubi suratul mursalati, wal mursalati urfa, nan Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda ke kore iska mutatabi'a. Shi ne sai yake cewa na ɗaya, almala'ikatu rusulullah. Wancan aya ta surat Fatir ta nuna mana cewar mala'iku manzannin Allah ne, wato aikin mala'iku gaba ɗaya ya taƙaita ga kai saƙonni. To saƙonnin nan iri biyu ne. Saƙonnin da mala'iku suke kaiwa, saƙonnin da mala'iku suke ɗaukowa daga Allah iri biyu ne. Na ɗaya, saƙon da allazi yudabbiru bihi samawati wal ardi, saƙon da Allah yake gudanar da mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya. To wannan aikin mala'iku ne. Akwai saƙonni da Allah maɗaukaki yake ba wa mala'iku, da wannan saƙonnin Allah yake gudanar da mulkin sammai da ƙasa. Wannan shi ake cewa amrullahi kauni, al'amuran Allah na halitta, fi tanfidhi zalika, mala'iku suke zartar da wannan. Saboda haka abubuwan da Allah ke sa su yi suna da yawa, amma in ka dunkula za a ce ai suna isar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ta wajen gudanar da al'amuransa. Allah da ikonsa yana iya gudanar da komai, to amma sai Allah ya sa mala'iku ya wakilta su su riƙa isar da waɗannan ayyukan a matsayin suna ma Allah aiki. Saboda haka Allah yana amfani da mala'iku, yudabbiru bihi samawati wal ardi, yana gudanar da mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya ta waɗannan mala'iku waɗanda suke isar da saƙon. Nan ma in ka dubi ayoyin Alƙur'ani zaka gani, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul An'am, daga cikin aikin mala'ika, wanda aya ta 61, hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Shi kaga idan mutuwa ta zo sai Allah ya turo su, shi yasa ya ce rusuluna, jakadunmu. Kaga mala'iku sai suka zama masu zartar da umarnin Allah. Allah ya riga ya hukunta mutuwa gare ka, amma lokacin mutuwan akwai waɗanda Allah zai turo su mar wannan aikin. Me su waye? Su ne mala'iku. Sai Allah ya ce wa hum la yufarritun, waɗannan mala'ikun ba a samun sakaci a tare da su. Idan aka ce a ɗauki ran mutum ƙarfe 10, to ƙarfe 10 nan ba zai gota da sakan ɗaya ba sun gama. Shine abin da Allah ke cewa la yufarritun, ba su saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan kuma a suratul Zukhruf aya ta 80 misali, Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Shin mutane sun ɗauka ba ma sanin sirrinsu, ba ma sanin ganawarsu? Mutane sun ɗauka idan ka ɓuya kai wani abu ba mu sani ba? Mutane sun ɗauka idan ka faɗi wani abu cikin jama'a ba a sani ba? Sai Allah ya ce bala, mun sani. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, manzanninmu suna tare da su, suna ta rubutawa. Kaga nan ma manzo ne. Can ma mai ɗaukar rai Allah ya kira shi manzanni, tawaffathu rusuluna. Wannan kuma waɗanda ke rubuta aiki, Allah madaukake ce wa rusuluna ladaihim yaktubun. Kaga su har yanzu dai jakadu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda suke rubuta ayyukan ɗan adam. Saboda haka mala'iku suna nan daban-daban, kowane da irin aikinsa. Kashi na farko aikin da suke shine zartar da umarnin Allah ta wajen gudanar da al'amuran duniya. Sai ka yarda da wannan, yana ƙarƙashin imani da mala'ika. In ka ce ka yarda akwai mala'ika, to sai ka yarda da waɗannan ayyuka waɗanda Alƙur'ani ya tabbatar mala'iku suna yi. Idan baka yarda da waɗannan ayyukan ba, kaga imaninka da mala'iku ya zama na ƙasashe. To sai ya ce na biyu, dama aikinsu kashi biyu ne. Kashi na farko, gudanar da al'amuran wato duniya wa abin da Allah ya hukunta. Sai na biyu, amruhu dini. Dama imma amrullahi kauni wa imma amrullahi dini, al'amuran Allah da suka shafi addini, nan ma ko mala'iku suke isarwa. Saboda haka babu wani saƙo da zai zo daga Allah face ta hanyar mala'iku, su suke ɗauko saƙon nan su kawo shi ga mutane. Tanzilu bihil mala'ika.
In ka dubi Suratul Nahl aya ta 2, Allah ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi, yunazzilul mala'ikata birruhi bil wahayi. Al wahayu shine ar-ruhu a nan. Allah yana sassaukar da mala'iku suna zuwa da wahayi min amrihi, wahayin nan ya shafi umarnin Allah. Sai Allah ya saukar da mala'ikun ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda Allah ya so daga cikin bayinsa. Saboda haka idan Allah yana son ya saukar da umarninsa ga Annabi Muhammad, sai ya turo mala'ika da wannan umarni ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan sauran bayi. Saboda haka yasa Allah ya ce ala man yasha'u min ibadihi, wanda Allah ya so daga cikin bayinsa, to sai Allah ya saukar da wannan umarni wanda mala'iku suke kawowa. In ka dubi Suratul Shura aya ta 51, Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, ba zai taɓa yiwuwa ga ɗan adam Allah ya yi magana da shi kai tsaye ba, illa wahayin, sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, koko in ma an yi magana to akwai shamaki, aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko ɗan saƙo. Waye ɗan saƙon? Mala'ika. Ko Allah ya aiko ɗan saƙo, fayuhiya bi iznihi, saboda haka wannan ɗan saƙon shi zai kawo wahayi da izinin Allah. Ma ya sha'u innahu aliyyun hakimun, abin da duk Allah ya nufa. Saboda haka Allah mai ɗaukaka ne, Allah mai hikima ne. Kaga ya nuna cewar Allah shi ke turo mala'iku da saƙonni zuwa ga manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. So waɗannan ayoyin in ka lura za ka gane cewar da annabawa da mala'iku dukkansu manzannin Allah ne, mala'iku manzannin Allah ne, sannan annabawa su ma manzannin Allah. Saboda haka yasa sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya a Suratul Hajji aya ta 75. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nasi, haka ma daga cikin mutane Allah yana zaɓen manzanni. Inna Allah samiun basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Kaga kenan ya nuna manzanni kashi biyu, imma daga cikin mala'iku ko kuma daga cikin mutane. Waɗannan mala'iku suke kawo saƙonnin Allah zuwa ga annabawa, su kuma annabawa sai su kai saƙonnin zuwa ga mutane. Don haka imani da mala'ika dole ne, shi yasa ya kawo shi a nan. Ka gaskanta manzannin Allah kuma ka gaskanta akwai mala'iku, wannan wajibi ne akan musulmi. Wanda shine yana daga cikin albarkan karantarwar manzon Allah. Don haka in ka ɗauki Alƙur'ani da farko ma abin da Allah ke yabon mutane, allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suka gaskanta abin da ba su gani ba. Shine farkon yabon Allah ga masu imani. Allah ka samu na ciki. Ba ka ganin mala'ika, ka yadda akwai. Ba ka ganin Allah, ka yadda akwai. Ba ka ganin aljani, ka yadda akwai. To wannan yardan ba ganin damanka ba ne. Muddin mutum bai yadda akwai mala'ika ba, to ba ma musulmi ba ne. Shi yasa aka kawo shi reshe na uku. Daga reshe na farko shine gaskanta akwai Allah, na biyu ka gaskanta manzannin Allah gaskiya ne, sai na uku ka yadda akwai mala'iku ko da baka gani. Don haka akwai littafin Ibn Taymiyyah da ake kira Aljawabu Sahih, ya rubuta shi ne saboda martani ga Nasara, addinin Kiristaniti. Shafi na mujallar na 5, shafi na 24, ya ce innal muslimin, musulmai, min a'zamin nasi ma'rifatan bi wujudil mala'ikati wal jinni. A duk duniya babu mutanen da zaka samu su ce eh akwai mala'ika akwai aljani sai musulmai. Ko da ka samu kafirai zaka samu gaskantawansu na ƙasashe ne, amma babu waɗanda suke da cikakken imani cewar akwai mala'ika akwai aljani kamar musulmai. Ya ce kama dalla ala zalikal kitabu wa sunna wa jima'il umma. Saboda in ka dubi Alkur'ani zaka ga bayanin aljanu, bayanin mala'iku. In ka dawo hadisan manzon Allah haka zaka samu. Kuma duk malaman sunna sun yadda akwai mala'ika akwai aljani. Wa kazalika salaful umma, magabatanmu, in ka bi tarihi zaka samu sahabbai sun yadda, wa a'immatuha, manyan malamai da aka yi a zamanin farko sun yadda, ya arifuna wujudan nafs allati hiya ruhul insan allati tufariqu badnahu in hina al-maut. Sun yadda cewar Akwai halittan da ɗan adam bai iya gani. Misalin sama shine rai da yake jikinka. Kai kanka ka san akwai rai a jikinka, amma kuma baka iya siffanta shi. Kai ka sani idan aka ce babu wannan rai, shine sai a ce wane ya rasu. Kama dalla ala zalika alkitabu wa sunna ijma'ul umma. Yace anna haula almutafalsifa. Amma idan ka dubi tarihin philosophers, idan da za ka dubi tarihin philosophers, sai ba da misali da mabiyan Aristotle, la ya arifuna mala'ika, su ba su yadda akwai mala'iku ba. Sun masana kimiyya waɗanda ke imani da philosophy ba su yadda akwai mala'iku ba, bal walal jinni, ba su ma yarda akwai aljanu ba. Kuma har yanzu akwai. Har yanzu idan mutum yana da wani aƙida sai ce ma babu wani mala'ika, babu wani aljani, saboda duk abin da kai ba za ka iya tabbatar da shi ba, to su a ganin su babu shi ne. Wa inna ma ilmuhum ma'rifatul ajsami tabi'iyya. Ibn Taymiya ya ce su sun dogara ne da abin da ɗan adam zai iya tabbatar da shi. Saboda haka za ka tabbatar da shi saboda kana ganin shi ko saboda za ka iya taɓa shi, wanda wato ta idraki na ɗan adam. Amma a ce akwai mala'ika wanda kuma ba za a iya kafa hujja da shi da ilimi na duniya ba, ba su yadda ba. Sai ya ce to wa hadha kulluhu min a'zamil kufri. Mutum yayi shakkar akwai mala'ika yana daga mafi girman kafirci inda rusuli, a wajen manzannin Allah, wa atba'ihim ahlil milal, da mabiyan manzannin Allah. Ya ce wa hadha min a'zamil kufri fi dinil mursalin. Duk addinin manzannin Allah, ba wai Annabi Muhammad kadai ba, ka ɗauki annabawan da Allah ya aiko su karkab, babu wani annabin da bai tabbatar akwai mala'ika akwai aljani ba. Saboda haka idan mutum ya inkari, to kamar ya ƙaryata Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce fi dinin muslimin wa ahlul milal al muslimin wal yahud wan nasara, wanda hatta Yahudawa da Nasara sun yarda cewar akwai mala'iku akwai aljanu, amma ma philosophers ba su yarda ba. To inkarin akwai mala'ika, in mutum ya yi shakkansa, babu shakka ya fita daga musulunci. Duk mutumin da ya shakka ya fita daga musulunci. Mala'iku halittun Allah ne, babu bayanin su mai yawa a cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah. Saboda kai sa Allah yake yabon musulmi in ya yarda da gaibu kurum, tunda Allah ya ce mana akwai su, sai ka ce akwai, ba ko da babu bayani. To wannan kana samu don da yake imani dama jarabawa ce gare mu, kana samun falala mai yawa a wurin Allah. In ka dubi Fathul Bari, yana mujallar 6 shafin 306, Ibn Hajar ya ɗauko bayanin Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib wanda tabi'i ne, ya ce almala'ika laisu zukuran wala inasa, su mala'iku ba maza ba ne ko ba mata ba ne, wala ya akuluna wala sharabuna, ba sa cin abinci kuma ba su cin abin sha, wala ya tanakahuna kuma ba su aure, babu jima'i, wala ya tawaladuna kuma ba su haihuwa. To yanzu kaga inda za ka yi bayanin nan ga wani, sai ya ce maka ato babu su kenan, wani irin halitta ne wanda bai ci bai sha, ba mace ba namiji, ba bacci. To Allah ya faɗa mana saboda jarabawa gare mu, za mu yadda da maganar Allah ko ba za mu yadda ba? To wannan shine babban jarabawa na imani. Saboda haka yasa farkon Alkur'ani kana budewa Allah yake yaba mutane da suka yi imani da gaibi, wanda ya imani da abin da bai gan shi ba. Amma hakika wannan ya zo ta bayanin malaman sunna. Shine Ibn Hajar ya ce qultu wa fi hadha wa ma warada fil Qur'an, wannan dalili da dalilai da aka samu waɗanda suka zo na ayoyin Alkur'ani, raddun ala man ankara wujudal mala'ika, martani ne ga duk wanda ke inkari cewar akwai mala'iku min malahida, wanda ya shafi addini ko aqidar philosophers. Ibn Taymiyya yana faɗi a littafin As-Safadiyya, wanda yana mujallal nabi shafin 311, ya ce fa innal imana bi jami'in nabiyyin, ka yadda da dukkan annabawa gaba ɗayansu, fardun wajibin, farilla ne dole, ba ganin dama ba ne. Wa man kafara bi wahidin minhu, wanda ya kafirce ma ɗaya daga ciki ko mala'ika ɗaya, don Alƙur'ani haka ya faɗa, Man kana aduwwan lillah, man kana aduwwan lillah Jibrila, inda za ka ware mala'ika Jibrila ka ce to duk cikin mala'iku wannan ne dai ba na so, to babu shakka mutum ya fita musulunci. Haka wanda zai ware manzo ɗaya ya ce bai yarda da shi ba, to babu shakka ya fita musulunci. Kamar ka zagi annabin Allah ne ko ka zagi mala'iku. Man sabba nabiyyan min al-anbiya fa huwa kafirun yajibu qatluhu bittifaqil ulama. Duk malaman sunna sun faɗa da wanda ya ɓata mala'ika da wanda ya aibanta annabin Allah, hukuncin kisa ne a kansu. Sai ce wa fil jumla, a dunkule, fa yanbaghi lil aqil, ya kamata ga mai hankali an ya alama ya sani anna qiyama dinillahi fil ardi, me ya tsaida addinin Allah a duniya gaba ɗaya. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniya saƙonni yake kawo, yake aiko mana. Wannan saƙon yana zuwa ne inna ma huwa bi wasitatil mursalin, ta hanyar manzanni. Manzanni na farko su ne mala'iku, su kawo saƙonnin ga manzanni mutane. Waɗannan manzannin su isar da saƙon ga 'yan adam, shine sai ƙasa ta gyaru. Tun farkon duniya haka Allah yake yi, yana gyara duniya. Ya ce falaular rusulu, in ba don manzanni da Allah Maɗaukaki ya aiko a doron ƙasa ba, lama ubidallahu wahdahu, wallahi da ba a bauta ma Allah ba. In ba dan mala'iku ba, in ba dan manzannin Allah ba, da ba a bauta ma Allah a doron ƙasa ba. Walama aliman nasu aksar ma yastahiquhu subhanahu, kuma da mutane da yawa ba su san ma abin da ya kamata a sani ba na sunayen Allah wa sifatil ula da siffofin Allah, da ba a san waye Allah ba. Waye gaya mana Allah? Manzanni ne. Wala kanat lahu shari'a fil ardi, in ba dan manzanni ba da ba a samu shari'a a doron ƙasa ba kanta. Sashe kaga manzanni matakin imani, idan ana maganar mataki da ya fi daraja, to daga matakin yarda akwai Allah sai matakin yarda da manzannin Allah tabaraka ta'ala. Kuma kamar yadda ya faɗa haka ne Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa a Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko shafin 155. Shi Ibn Qayyim Jawziya yana cewa fa innahu la sabila ila sa'adati wal falahi la fi dunya wala fil akhirah illa ala aidir rusuli. Inda duk kaga an ji daɗi ko dai a duniya ko a lahira, ya ce to wallahi ƙoƙarin manzannin Allah ne. Saboda in ban da manzanni gaba ɗaya da babu alkhairi a doron ƙasa sai sharri. Duk inda aka ga wani alkhairi a duniya, to da an faɗa ma da ba a faɗa ma ba, ka yadda manzannin Allah suka kawo shi. A ƙasar musulmai ne ko a ƙasar kafirai, duk inda ka ga wani abin yabo mai kyau, ka sani wallahi aikin manzannin Allah ne. Saboda shaiɗan baya da ƙaunar alkhairi. Inda ta shaiɗan ne ba za a samu alkhairi ba a doron ƙasa sai sharri. Duk inda ka ga alkhairi, ya ce to wallahi aikin manzannin Allah ne. Wala sabila ila ma'rifati at-tayyib wal khabisi, bayan da za a yi dan adam ya iya bambanta mai kyau da mummuna ala tafsili illa min jihatihim, face ta dalilin manzannin Allah. Manzanni su suka zo suka bambanta mana wannan shine hali mai kyau, wannan shine hali mara kyau. Da kake ganin ƙasashen kafirai in ka shiga ka ji daɗin zama, wallahi aikin manzannin Allah ne. Sun ɗauko ne daga karantarwar manzannin Allah. Wala yunalu ridallahi albatta illa ala aidihim, kuma ba za ka taɓa samun yardan Allah ba sai ta hannayen manzannin Allah, ba za ka taɓa samu ba. Wa tayyibu min al'amali wal aqwali wal akhlaqi, ba ka taɓa samun kyakkyawan hali, kyakkyawan aiki ko kyakkyawar magana illa hadiyuhum wa maja'u bihi, face asali shari'a ce ta manzannin Allah da abin da suka kawo doron ƙasa. Ba mamaki saboda daɗewar zamani sunayen nasu ya ɓace, amma abin da suka bari yana nan a ƙasa. Saboda haka sai a ce ai halin amana tana da kyau. Saboda haka kafirai zaka iya samu mai amana cikin kafirai, mai amana a cikin kafirai. Ya aka yi ya samu amana? Ya aka yi ya san amana? Ba zai taɓa sanin amana ba sai ta dalilin manzannin Allah. Shine abin da Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa. Fahumul mizan, saboda haka manzanni su ne ma'auni arrajihu Alladhi ala aqwalihim wa a'malihim wa akhlaqihim tuzanul a'malu. Manzanni su ne ma'auni da manzanni ake auna aikin mutum a ce to aikinsa yayi kyau, halin mutum a ce halinsa yayi kyau, maganar mutum a ce maganarsa ta yi kyau. Wa bi mutaba'atihim, sai an bi manzanni, ya tamayyazu ahlul huda min ahli dalal, da nan ne ake gane waɗanda suka shiryu da waɗanda suka ɓace. Faddaruratu ilaihim, saboda haka idan ya ce inda za ka yi tambaya shin duniya ta fi, ya ce jikin ɗan adam me ya fi buƙata, ya ce min daruratil badan ila ruhihi wal ayn ila nuriha. Buƙatar da ɗan adam yake ga manzanni ya fi buƙatar da kake ma ranka, saboda in ba dan manzanni ba ran naka ba zai amfani ba, ba shi da amfani. Ya ce war ruhi ila hayatiha fa ayyu daruratin wa hajatin furidat fa daruratul abdi wa hajatuhu ila rusuli fawqaha. Duk wata larura da kake tsammani a duniya, to babu larura da ɗan adam ke da ita kamar sanin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda su ne masomin alkhairi, ta hannunsa ne, ta hannuwansu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo alkhairi ma duniya. To sai abu na uku wanda shine na ƙarshe, idan aka ce a yi imani da manzannin Allah, ka gaskanta manzanni, manzannin nan kashi biyu, ko dai mala'iku ko mutane. Shi yasa ya jera babukan wuri guda, ya kawo dalilan ma a haɗe. To abin da Alƙur'ani ya mana ishara da shi, imani da manzannin Allah ya ƙunshi abubuwa guda biyar ne. Wato idan aka ce a yi imani da manzanni ko a yi imani da mala'iku, ya ƙunshi abubuwa guda biyar, kuma duk suna cikin Alƙur'ani. Na ɗaya, ka gaskanta annabcinsu. Idan Alƙur'ani ya jera wasu mutane ya ce waɗannan manzannin Allah ne, waɗannan annabawa ne, ka gaskanta, ka yadda. Kaga dai baka taɓa ganin su ba, baka yi zamani da su ba, babu hotunan su, amma tun da Alƙur'ani ya faɗa, ka yadda. Wannan shine matakin farko. Yardan shi ake nufi da imani. Wannan shine abu na farko cikin guda biyar wanda Alƙur'ani ya nuna mana. Za ka ga hujjan a Suratul Hadid, aya ta 19. Allah Maɗaukaki ya ce, wallazina amanu billahi, waɗanda suka yi gaskanta Allah, wa rusulihi, da manzannansa, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Kaga kenan in baka gaskanta manzannin ba, to imaninka na ƙasashe ne, saboda Allah ya tabbatar da wannan, yana cewa wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wanda ayar tana nuna cewa idan har baka gaskantan ba, to babu shakka mutum mako masa wuta ne. Allah ya tsare mu. To idan aka ce ka gaskanta, ana nufin at-tasdiqul jazim, zuciyarka kar a samu kokonto, bi anna Allah ta'ala ba'asa fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma a duniyan nan Allah ya aika mata manzo, saboda Allah bai zalunci. Duk wata al'ummar da ta zo duniyan nan sai da Allah ya aika mata manzo, ya du'uhum ila ibadatillahi wahdahu. Sai ka yadda da wannan, wa annahum jami'an sadiquna umana. Kuma duk wani manzo da ya zo a duniya ba makaryaci, mai gaskiya ne, mai amana ne. Kuma sai ka yadda bi annahum jami'an ballagu ma arsalahum Allah bihi, duk manzanni sun isar da saƙon da Allah ya aiko su da shi. Idan ka yarda da wannan, to ka tsira. Wannan reshe na imani ka same shi. Kaga ba za ka samu wannan reshen ba sai zuciyarka ta kudurta waɗannan abubuwan. Babu ma buƙatar hadisin manzon Allah, ayoyin Alƙur'ani kawai suke bayyana mana waɗannan abubuwa guda biyar. Misali, a Suratun Nahali, aya ta 35, Allah madaukake cewa qala allazina asharaku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay'in. Sai Allah ya ce kadhalika fa'ala allazina min qablihim fa hal 'ala rusuli illa al-balagul mubin. Shin akwai wani aikin manzanni face su isar da saƙo mabayyani?
Me ce a gaba? Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma mun aika mata manzo. Kaji abin da Allah ya faɗa, kuma sai da ya kawo taukidi. Walaqad ba'asna, haƙiƙa mun aika, fi kulli ummatin rasulan. Me saƙon? An ibudullaha wajtanibu tagut. Sai Allah ya ce fa minhum man hadallah, daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ya shiryar, Allah ka samu ne. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin mutane akwai wanda bata ta tabbata a kansa. Sai Allah ya ce fasiru fil ardi, ku zagaya duniya za ku gani, za ku ga abin mamaki. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah ya kare mu. Saboda ka Alqur'ani ya nuna mana abubuwa guda biyar su ake buƙata kafin imanin ka da manzanni ya inganta. Wannan shine abu na farko, kaga duk ayoyin Alqur'ani suka tabbatar da shi. Sai abu na biyu, Alqur'ani ya nuna mana ba ka da ikon bambanta waɗannan manzannin, in ma daga cikin mala'iku koko daga cikin mutane. Ba ka da ikon ka ce wane nake so ba ni son wane, ba zai yiwu ba. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Saboda haka in ka dubi littafai na fiqihu ma za ka gani malamai da suke gargaɗi, kamar misali Mughnil Muhtaj a mujallar na 5 shafi na 429, al-Imam Sharbini yake cewa man kazzaba rasulan, idan mutum ya ƙaryata manzo ɗaya tak, au nabiyan ko annabin Allah ɗaya tak, faqad kafara, ya kafurta. Saboda ka ba ka da ikon ka ƙi wani annabi ko ka ƙi wani mala'ika, ba ka da iko, ba ka da zaɓi. Haka ne Ibn Hubaira, in ka dubi littafinsa da ake kira Al-Ifsahu an Ma'ani Sihah, wanda yake fassara kalmomin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce nu'min bi annal mursalina kullahum rusulullah, mun yadda cewar manzanni gaba ɗayansu 'yan saƙon Allah ne. Wa anna dinahum wahidun, addinin manzanni gaba ɗayansu guda ɗaya ne. Wa annahu ya ta'ayyana ala kulli mu'min, kuma dole ne ga kowane mumini an yu'mina bi rusulillahi kullihim ila khalqihi. Dole ne ga kowane mumini, dole ne ga kowane mumini sai ya gaskanta manzannin Allah gaba ɗayansu, waɗanda Allah ya aiko su zuwa ga halittu. To wannan shi ma babu shakka yana cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa al-Imam al-Baihaqi yake ta maimaita mana wannan aya, saboda ta ɗauko bayanin gaba ɗaya. Aya ta 285 ta Suratul Baqara, amanar rasulu, sai aka fara da Annabi Muhammad, manzon Allah ya gaskanta. Kaga kenan aiki ne mai wuya. Sai aka fara da Annabi Muhammad saboda ka gane muhimmancin waɗannan abubuwan da Allah ya jera su a wuri guda. Sai da aka fara da manzon Allah, manzo ya gaskanta bima unzila ilaihi, abin da aka saukar masa min rabbihi, daga wurin Allah. Annabi ya gaskanta. Wannan shine matakin farko, domin idan annabi bai gaskanta ba ya karantar, su kaga shi kansa ya karantar da abin da yake shakka. Sai Allah ya ba da shaidar annabi bai taɓa shakka ba. Amanar rasulu, manzo ya gaskanta bima unzila ilaihi, abin da aka saukar masa min rabbi, daga wurin Allah. Sannan sai aka ce wal mu'minuna, mu'minai ma haka, Allah ka samu na ciki. Sannan sai Allah ya haɗa su kullun, kowannensu. Kaga kenan daga kan Annabi Muhammad zuwa ga muminai gaba ɗaya, amana billahi, sun yadda akwai Allah, wa mala'ikati, sun yadda akwai mala'ikun Allah, wa kutubi, sun yadda akwai littafan Allah, wa rusulihi, sun yadda akwai manzannin Allah. Sharadi na biyu, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta tsakanin wani daga cikin manzanninsa. Kaga wannan ya zo a matsayin sharadi in ka dubi ayan da kyau. Da farko Allah yana gaya mana ka yaddan sharadi ne, shi yasa aka fara da kullun amana, don sharadi ne ka yaddan. Bayan ka yaddan fa ga sharadi na biyu, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta tsakanin wani daga cikin manzanninsa. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Fa inkaru rasulin min rusulillah kufur. Da zaran mutum yayi inkarin manzo guda, Ko mala'ika, to babu shakka mutum ya kafurta. Kuma nan ma za ka ce, to ta ina waye kafurta shi? Sai mu ce mu koma Suratun Nisa'i, aya ta 150. Innal ladhina yakfuruna billah, waɗanda suke kafirce ma Allah, wa rusulihi, suke kafirce wa manzanni, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna ƙoƙarin bambanta tsakanin Allah da manzanninsa. In ma baka gane ba, sai Allah ya bayyana. Yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, za mu gaskanta sashi mu ƙi sashi. Sai Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila, suna ƙoƙarin su samar da wata hanya wanda kuma Allah bai aiko ta ba. Sai Allah ya ce me? Ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. Kaga Allah da kansa ya kafirta. Ba ka da ikon ka ce ban yadda da wannan annabin ba, ban yadda da wannan mala'ikan ba, baka isa ba. Shi yasa a musulunci dole ka gaskanta kowanne wani matuƙar hujjansa ta tabbata, imma alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayoyi sun tabbatar da hujja bi annal iman bi jami'i rasulillahi ta'ala wajibun. Kaga na biyu kenan, dole ka gaskanta dukkan manzannin Allah. Shine al-Imam Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir, yana juz'i na farko shafin 340, ya ce in ka dubi Suratul Nisa, yanda Allah ya kawo maganan, sai da Allah ya gama magana akan mushrikai wal munafiqin, zakara al kufara min ahli kitab, sai Allah ya kawo bayanin kafiran Ahlul kitabi. Kafiran Ahlul kitabi su ne al-yahudu wan nasara. Me yasa Allah ya ce kafirai ne? Li'annahum kafaru bi Muhammadin. Me kaga Yahudawa ai sun yadda da Annabi Musa, sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai mala'iku, Yahudawa da kake gani, amma suka ce ba mu yadda da Muhammadu ba. Ya ce fakana zalika kal kufuri bi jami'in rusuli. Tunda suka ware Annabi Muhammad, sai Allah ya ce ai to da sauran manzannin ma gaba ɗaya ba su yarda ba. Don in ka ƙi annabi guda, kamar ka ƙi sauran annabawan ne, kuma kamar ka ƙi alkutubul munazzala, duk littafan da Allah ya saukar, kamar ka ce baka yarda ba ne. Wal kufru bi zalika kufrun billah. Wanda ya irin wannan kafirci, to ya kafirce ma Allah gaba ɗaya kenan. Saboda haka yasa kaga ake cewa babu wani mutumin da zai shiga aljanna sai ya mutu a tafarkin manzon Allah. Saboda duk wanda zai mutu, in ma nasara ko yahudu, za ka samu in ma ya yi imani da Allah ɗin, ta ina kafircinsa ya zo? Ya ware wani annabi ya ce ban da shi, ni ban yarda da shi ba. Nasara ya yarda da Annabi Isa, ya yarda da Annabi Musa, amma bai yarda da Annabi Muhammad ba. So ko da ya yarda da Allah, shi na Imamu Shaukani ce ko da ya yarda da Allah, ko da ya bauta ma Allah, al-kufru bi zalika kufrun billah. Ai bai yadda da addinin Allah ba gaba ɗaya, saboda haka zai mutu ne yana kafiri. Don haka yasa babu mai tafiya aljanna sai wanda ya bar duniya yana kan addinin musulunci. Allah ka tabbatar da mu akan haka. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, nan ma haka zaka gani. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa kadhalika at-tafriqu bayna rusulihi fil iman bihim kufr. Ka bambanta tsakanin manzanni da mala'iku, shi ma kafirci ne. Yace Allah yana ce, in ka dubi Suratul Nisa'i, yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, za mu yadda da wasu, ba za mu yadda da wasu ba. Su waye ake magana a kansu? Al-yahudu amanu bi Musa. Yahudawa sun yadda da Annabi Musa, amma da Annabi Isa ya zo fa, kafaru bi Isa wa bi Muhammadin. Annabi Isa ya zo suka kafirce mar, Annabi Muhammad ya zo sun kafirce masa. Na uku, na biyu fa, sai su ne nasara. Nasara sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Isa, da Annabi Muhammad ya zo fa suka ce ba mu yarda ba. Sai Allah ya haɗa su ya ce ula'ika humul kafiruna haƙƙa, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. Ta'akidun, sai da Allah ya ƙarfafa, yuzilu tawahhum. Me yasa Allah ya ƙarfafa ya ce su ne kafirai na haƙiƙa? Saboda a kawar maka da tunani fi imanihim, cewa wai akwai imani a tare da su. Allah ya ce babu.
Dan ana samun musulmi ma da yake ganin kamar wai Ahlul kitabi suna da imani. Babu maganar imani. Allah ya ce humul kafiruna haqqan. Wannan kalma Allah ya faɗe ta ne saboda ya kawar da zato fi imanihim hina wasafahum bi annahum yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa anna dhalika la yanfa'uhum. Saboda haka ko da sun ware wasu annabawa sun ce mun yarda da su, wannan imanin nasu ba zai amfane su ba. Idza kafaru bi rasulihi, inda za su kafirce da annabi ɗaya tak. Wa idza kafaru bi rasulihi, idan suka kafirce da annabi ɗaya, faqad kafaru bihi, sun kafirce ma Allah. Saboda idan ba su yarda da annabi ɗaya ba, kaga ba su yarda da Allah ba da ya aiko shi. Wa kafaru bi kulli rasulin, saboda haka sai zama kamar sun kafirce ma duka manzanni ne. Mubashirin bi zalikar rasul walidhalika saru alkafirin haka. Sai abu na uku, wajibi ne ka yarda da cewar waɗannan annabawan da Allah ya aiko da mala'iku da Allah ya aiko gaba ɗaya saƙonsu guda ɗaya ne. Asalin saƙon, muhimmin saƙon guda ɗaya ne, wanda shine tauhidi. Babu wani annabin da ya taɓa zuwa da shirka, babu shi. Wannan bayaninsa ya zo cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, kamar misali Suratul Anbiya'i aya ta 25, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah yana magana da Annabi Muhammad, ba mu aiko wani manzo kafin zuwanka ba, illa nuhi ilaihi, face wahayin da muka yi masa shine annahu la ilaha illa ana, in ji Allah, babu abin da ya cancanta a bauta mu face ni. Kaga ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani manzo da Allah ya aiko kafin zuwa Annabi Muhammad face saƙon shine ba abin da ya cancanta a bauta ma face Allah. Sai Allah ya ce fa'buduni, sai ku bauta min. Wannan shine asalin saƙon duka manzannin Allah. Haka nan a Suratu Zukhruf aya ta 45, was'al man arsalna min qablika min rusulina. Allah ya ce ma annabi ka tambayi manzannin da muka aiko kafin kai. Man arsalna min qablika min rusulina, saboda annabi ya samu damar haɗuwa da manzannin Allah, annabi ya haɗu da su, sai Allah ya ce ka tambayi kowanne. Aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun taɓa sa wani abin bauta saɓanin Allah? Akwai wani annabin da Allah ya aiko shi ya ce ka kai musu gunki? Babu. Allah ya ce tambayi manzannin. Kaga wannan ya gwada maka saƙonnin da Allah yake ta aiko ma duniya shine abauta masa shi kaɗai. Allah bai taɓa aiko saƙo a yi shirka da shi ba. To wannan shine abu na uku wanda dole sai musulmi ya gaskanta. In mutum bai gaskanta ba, imaninsa da manzanni na ƙasashe ne. To sannan na huɗu, dole sai ka yarda cewa shari'a su ba ɗaya ba ce. Allah Maɗaukaki bai aiko shari'a guda ma duniya ba. Kowane manzo yana zuwa da irin shari'arsa. Yani fi tashri faqad yufradu ala haula'i min as-salati was-sawmi, za a wajabta azumi, za a wajabta sallah, ma la yufradu ala al-akharin. Zaka ga sallar mutanen da ba iri ɗaya bace da sallar mabiyan Annabi Muhammad. Wa yuhramu ala haula'i ma yahillu lil akharin. Zaka samu a wani lokaci Allah ya haramta cin wani nama ga wasu mutane zamanin wani annabi, amma kuma a zamanin Annabi Muhammad sai Allah ya halatta. Ko ka samu da can halal ne, yanzu kuma an haramta. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani, wanda tabbas Allah da kansa ya nuna cewar shari'ar manzanni ba iri ɗaya ba ce. Kamar misali a Suratul Ma'ida aya ta 48, Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqqi. Me ya ce a gaba? Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dukkanku kowanne da irin shari'ar da muka bashi da tsarin rayuwa. Kaga ya nuna kowane annabi da irin shari'ar da Allah ya bashi. Likullin ja'alna minkum shir'atan, kowannen ku mun sa masa irin shari'arsa, wa minhaja, da kuma tsarin rayuwarsu. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, inda Allah ya so Da yana iya mai da shari'ar guda ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshe, amma Allah bai haka ba. Me yasa aka yi ta bambanta shari'a? Sai ce walakin liyabluwakum, dan Allah ya muku jarabawa. Jarabawa ce. Saboda haka zaka samu an hana ka cin alade, an hana ka shan giya, an hana ka wannan, duk jarabawa ce. Yana jaraba mu ne fi ma a takun irin abubuwan da ya baku. Sai Allah ya ce fastabiqul khairat, na haka ku yi ta rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Ilallahi marji'ukum jami'an, makomarku tana ga Allah ne gaba ɗayanku. Idan mun koma fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, Allah zai baku labarin duk abin da kuka saba akai. Wannan zaka ga fassarar Abdullah bin Abbas ga wannan. Kuma akwai ma abin da don fassarar wannan aya ta zo cikin hadisan manzon Allah. Zaka ga hadisai daban-daban da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar misali hadisin al-Imam Bukhari da Muslim, riwayar Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-anbiya'u ikhwatun li'alatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun. Manzon Allah ya ce su annabawa ‘yan uwa ne, kamar ‘yan uba ne, wato uba ɗaya amma uwaye daban-daban, uba ɗaya uwaye daban-daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin su guda ɗaya ne, dinuhum wahidun, amma shari'ar daban-daban ce. Akwai riwayar da ta zo kuma Annabi ke cewa ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam fil ula wal akhirah, ni ne mafi cancantar kusantar Annabi Isa a nan duniya, kuma ni ne mafi cancantar kusantar Annabi Isa a lahira. To lokacin da Annabi ya faɗi haka sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, kaifa zalika, ya haka zai yiwu? Sai manzon Allah ya ce al'anbiya'u ikhwatun min allatin, ai annabawa yan uwan juna ne, kamar yan uba ne. Ummahatuhum shadda, uwayensu daban-daban amma uba ɗaya. Sai Annabi ya ce dinuhum wahidun, addinin guda ɗaya ne amma uwaye daban-daban, saboda haka zaka samu shari'ar daban-daban ce. Sai Annabi ya ce to kuma laisa bainana nabiyyun, babu wani annabi da ya zo tsakanina da Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka in ana neman wanda ya fi kusa da ni to Annabi Isa ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yana nuna mana innal anbiya'a muttahiduna fil asli. Abinda Annabi ke nuna mana a wannan hadisi, asali na ibada annabawa gaba ɗaya sun haɗu akan abu ɗaya. Shi yasa ya ce kamar ‘yan uba sun haɗu abu ɗaya. Me wannan abin? Wa huwa tauhid, shine la ilaha illallah, abota ma Allah shi kaɗai babu shirka, allazi ba'asa Allahu bihi kulla rasulin arsalahu. Duk wani manzo da Allah ya aiko to da kalmar shahada ya zo. To kuma duk littafin da aka bayar, wannan littafin zaka samu yana ɗauke da kalmar shahada. To sai Annabi ya ce amma uwayen annabawa daban-daban ne. Me yake nufi? Annabi yana nufin shara'i'uhum mukhtalifa, shari'o'in annabawa daban-daban ne. Kuma wannan shine abin da zaka taras ta bayanin malaman sunna. Wannan yana cikin Kitabun Nubuwat na Ibn Taymiyyah a mujallar na farko shafin 184, ya ce fa ulaikal anbiya'u, annabawa da kake jin labarinsu, ya atihim wahayu min Allah, wahayi ke zuwa musu daga Allah, bima yaf'alunahu, duk abin da za su aikata akwai umarnin Allah akai. Wa ya'muruna bihi almu'minin, saboda haka idan aka mai annabawa wahayi sai su yi umarni ga masu imani, alladhina indahum likaunihim mu'minina bihim, saboda sun imani da su, kama yakunu ahlu shari'atul wahida. Kaga kenan saƙon asalinsa daga wurin Allah, amma abin da aka gina saƙon akai shine bautar Allah. A foundation din shine la ilaha illallah. Dole a yarda ba wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah. To amma yanda za a bauta ma Allah, sai Allah ya karkasa, ya zamanto wannan annabin ga irin nashi, wannan annabi shi ma ga irin nashi, har dai ya kawo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai abu na ƙarshe, imaninka da annabawa ba zai cika ba sai ka daraja su. Baya ga cewar ka yarda da su, ka gaskanta akwai su, sai ka daraja su. Yaya ake daraja? Domin cewar Allah a Suratul Fath daga aya ta 8 zuwa ta 9, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wannan magana da Annabi Muhammad ne.
Allah ya aiko annabi ya zama mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi ga wanda ya saba mishi. To mu kuma fa sai Allah ya ce li tu'minu billah, lallai ne ku gaskanta Allah, wa rasulihi, ku gaskanta manzon shi. To bayan kun gaskanta bai tsaya ba, me Allah ya ce? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Dole sai kun ƙarfafa wa annabi, dole sai kun girmama annabi. To kar ka ɗauka annabi Muhammad kaɗai ne, duk manzannin Allah. Saboda haka idan aka zagi annabi sai ka ji wato kamar ana neman fitar da ranka ne, saboda hankalinka zai tashi. Amma a zagi manzo kana zaune baka damu ba, to babu shakka wannan ya nuna baka daraja wannan annabin ba. So wannan yana daga cikin khususiyar annabawa, kamar yadda Ibn Taymiya yake faɗa a littafin As-Safadiyya, min khasa'isil anbiya'i, annabawa gaba ɗayansu dole ne idan aka taɓa ɗaya hankalinka ya tashi. In hankalinka bai tashi ba, to imaninka da annabawa ma na ƙasashe ne. Saboda wannan magana ta Allah, Allah da kansa ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Saboda ka ya ce min khasa'is al-anbiya anna man sabba nabiyyan min al-anbiya qutila bi ittifaqil ulama. Saboda ka yasa a ka'ida da zaran mutum ya zagi annabi ɗaya, to hukuncin kisa ne a kansa, hukuncin kisa ne. Duk malaman suna sun yarda wa kana murtaddan, in ko musulmi ne to yayi ridda. Kama anna man kafara bihi wa bima jaa bihi kana murtaddan, kama yadda mutum idan ya ƙi abin da annabi ya zo da shi nan ma yana ridda. Fa innal imana la yatimmu, imani ba zai cika ba illa bil imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sannan kuma sai an samu tauqir ga waɗannan manzannin Allah. Amma in ka dubi wannan zaka ga duk cikin mabiya annabawa babu wanda ya dace da wannan sai musulmai. Amma Yahudawa, Nasara, duk abin da Alkur'ani yake gaya mana, ba su daraja annabawa ba, ba sa daraja annabawa. Ba za ka taɓa samun mutanen da suke daraja annabin Allah ba sai musulmai. Wannan ya zo a Suratul Baqara misali da Allah ya ba mu, aya ta 87: afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Wasu annabawan su ƙaryata su ƙiri-ƙiri, wasu annabawan ma su karkashe. Fan nasara asharaku bihim, su kuma nasara fa sai suka yi shirka da waɗannan manzannin. Maimakon su zama jagorori waɗanda ke karantar da su tauhidi, sai aka waye gari sun koma bautansu. Wa biman huwa dunahum, shine Ibn Taymiya a littafin Aljawab Sahih ya ce fa abadul masiha, suka koma bautar ma Almasihu din shi kansa. Bal ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaba min dunillah. Kai ba ma shi ba, an waye gari sun ɗauki malaman su ma ababen bauta ne. In ka dubi Yahudawa, ga shaida da Allah ya ba su, suna kisan annabawa, su wulaƙanta annabawa. Waye wanda ke daraja annabawa a tsakanin Yahudu da Nasara da musulmai? Ba za ka taɓa samu kamar mabiyan manzon Allah ba. Allah ya tabbatar da imani a zukatanmu. Allah kuma ya ƙara mana son annabawa da manzanninsa. Allah ya kyauta ƙarshen. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.